أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحكم آيات كتابه ثم فصلها من لدنه حكيم خبير. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin amincewarsa ne da yardarsa ya haɗa mu a wannan rana ta Lahadi ta 26 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1441, wanda yake dacewa da 24 ga watan Nuwamba, mailadiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2019. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka albarka cikin wannan haɗuwa tamu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da halshe na gaskiya, halshen da ke faɗin haƙiƙanin abin da ke cikin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da yin mummunan ta'awili ga Alƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon istiƙama, ya ba mu ikon tsayuwa kan ababen da muke karantawa na daidai. Kuskuren da muke karantawa, ya Ubangiji, wato ka nuna mana su, ka ba mu ikon gyarawa. Yan uwa musulmai, idan za a tuna, satin da ya gabata ne muka gabatar da darasi na shida a cikin wannan qadiyya ta addinin musulunci, ko qadiyyar karantarwa kan addinin musulunci, wanda hakan shine zai ba mu dama mu gabatar da darasi na bakwai a cikin wannan qadiyya. Kuma idan za a tuna, 'yan uwana musulmai, a baya mun haɗu da nata'ij, nasarori na karatu, wanda a farkon lokaci mun yi karatu akan wani addini ne Allah ya amince a yi masa addini ƙarƙashinsa, musamman cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muna ganin addinai kala daban-daban, kuma kowanne ikirarinsa shine shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake bi. Muna da ɗariƙa a cikin Najeriya, muna da Izala, muna da Shi'a a cikin Najeriya, dukkaninsu kuma suna ikirari akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka muga cewa ya kamata karatunmu na farko mu yi karatu akan wani addini ne Allah ya amince mai masa addini ƙarƙashinsa, mai masa bauta ƙarƙashinsa. Muna duba Alƙur'ani sai gashi mun ga amsoshi. Aya ta farko tana cewa inna dina inda Allahil islam, lallai addini a gurin Allah shine musulunci. Haka ne ko ya ce wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum wa man yakfur bi ayati Allahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Suratu Ali Imran. Wannan aya ta ce wato lallai addini a gurin Allah shine musulunci. Ma'ana ba Izala, ba ɗariƙa, ba Shi'a, ba kowane ɓangare sai me? Sai me? Idan kowa ɗan Izala ya tsaya musulunci kaɗai, ɗan ɗariƙa ya tsaya musulunci kaɗai, ɗan Shi'a ya tsaya musulunci kaɗai, kowa musulunci kaɗai, zai yi a kashe wani ɓangare mu ji daɗi? Zai yi? Zai yi ɗayanmu ya ce wani kafiri ne? Ba zai yiwu ba. Don haka addini a gurin Allah shine me? Shine me? Ku me kuke yi? Me kuke yi? Sannan aya ta gaba ta ce da mu wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Sannan aya ta uku a cikin wannan darasi na farko ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sannan darasinmu na biyu, ya uwa, bayan mun yi karatu akan wato addini yardajje a gurin Allah, sai muka zo muka ce to tunda mun gano cewa addini yardajje a gurin Allah shine musulunci, to menene ma'anar musulunci din, ko mene ma'anar Islam din, mene ma'anarsa? Muka fara kallon abin a ɓangaren lugha, sai muka ce ga abin da yake a cikin lugha shine huwal inqiyadu wal istislamu li shay'in ma. Amma in mun ce addinin musulunci, sai mu ce huwal inqiyadu wal istislamu lillahi ta'ala. Sai muka ce to a ɓangaren shari'a, muna nufin a cikin Alkur'ani, me ake nufi da kalmar musulunci? Muna leƙa Alkur'ani, sai muka gano cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zayyana cikinsa cewa musulunci wani addini ne wanda aka gina shi akan ƙa'ida. Mecece ƙa'idar? Ita ce ƙa'idar babu wani abin bautawa in ba Allah ba. Ma'ana musulunci addini ne na kaɗaita Allah subhanahu wata'ala. Bayan ya gina wannan ƙa'idar kuma sai ya sa mata suna, ko kuma ya sa wa mabiyanta suna da musulmai. Ina dalilai? Sai gashi mun samu ayoyi guda biyu cikin Alkur'ani suna wannan bayani. Aya ta farko cikin Suratul Anbiya'i, muka ce Allah ya ce qul inna ma yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, sai ce fahal antum muslimun, fahal antum muslimun. Muka ce wannan ayar ta yi ababai guda biyu. Abu na farko, ko kuma abu guda uku. Abu na farko, ta gina ƙa'ida. Mece ƙa'idar? Shine babu abin bautawa sai Allah. Abu na biyu da ayar ta sai ta raɗa wa wato mabiyan wannan kalmar, waɗanda suka amince da wannan kalmar ta babu abin bautawa sai Allah, sai ta raɗa musu suna. Mene sunan? Mene sunan? Mene sunan? To tun da aka kira su musulmai kuwa, ashe musulunci suka yi. To idan musulunci ne, me suka yi na musulunci? Shine ta Allah. Shine me? Shine me? Shine me? Za a ce da kai mashayi ba tare da an samu abin shan ba? Eh, za a ce mashayin ruwa ba tare da an samu ruwa ba? Idan an ce ni yanzu mashayin ruwa ne, kenan ruwan menene? Abin sha ne kenan. Kenan ruwan menene? Abin sha ne. To tun da aka ce da ni musulmi, ashe me na yi? Me na yi? Ashe kenan aka yadda da cewa babu abin bautawa sai Allah, wannan shine Islam. Haka ne ko? Sannan muka ce akwai ribar kafa a ciki wanda shi ma wajibi ne, ma'ana yarda da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda duk bai yadda da manzancinsa ba, ko yake da shakka kan manzancin manzan Allah, ba musulmi ba ne ba. Da haka yanzu ma yarda da cewa la ilaha illallah tana nufin yadda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili kuwa ai a bakinsa aka ji kalmar ko? Aya ta biyu cikin wannan darasi, ya yan uwa, muka kawo abin da Allah ke faɗa cikin Suratu Hud, yake cewa fa in lam yastajibu lakum fa'alamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illa hu fa hal antum muslimun, fa hal antum muslimun. Tace ita ma ta gina ka'idar, sai ta ce fa in lam yastajibu lakum fa'alamu, ku sani, annama unzila bi ilmi Allah, Alqur'ani ya sauka ne da ilimin Allah, wa an la ilaha illa huwa, kuma babu abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah shi kadai. Ku kula fa, ba a ce annama unzila bi ilmi Allah an juyar da damirin zuwa ga alkitabu wa sunna ba. An ce annama unzila, ai unzila alqur'anu kenan, an saukar da alqur'ani, domin a bayan tana cewa wato su zo da surori alal guda 10 makamancin na me? Makamancin na me? Na alqur'ani. Ashe annama unzila tana komawa ne kan qur'ani. Ai inna annama unzilahu, kawai an saukar da shi alqur'ani kenan, bi ilmillah, da ilimin Allah. Ashe kenan wanda ya riƙe alqur'ani yana addini da shi, da me yake addini? Da me yake addini? Wanda ko ya riƙe Bukhari da Muslim yana addini, to fa yana addini ne da ilimin Bukhari. Wane Bukharin? Ba Balarabe ba ne ba, ba garinsu ɗaya da manzon Allah ba, yana can wata ƙasa ne ta daban, Daga baya ji Larabci, sai ya ga cewa ya dace ya zauna ya rubuta wani abu da sunan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wanda ya addini da littafin Allah Alƙur'ani, ya yi littafi da wato ainihin littafin Bukhari da Muslim, kamar yana addini ne da ilimin Allah da ilimin wani Allah, ko? To wanda ya ilimi ko kuma ya addini da ilimin Allah da ilimin wani Allah, wannan me yake nan? Me yayi? Me yayi? Ya saba ka'idar musulunci kenan. Wa Allah ilaha, wa Allah ilaha illa huwa. Sai ce fahal antum muslimun, shin yanzu ku kun sallama wa wannan kalma? Kun sallama? Kun sallama? Kun yadda ku yi addini da wani littafi sabanin littafin Allah? Kun yadda ku yi addini da wani ilimi sabanin ilimin Allah? Kai, duk ilimi a duniya, duk ilimin malami, kowane ne shi, matakar ilimin nan ya ci karo da littafin Allah, abin ajiyewa ne, abin ajiyewa ne, ko ba haka bane? A hadisi ma ce aka yi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kago wani abu a cikin wannan addinin namu wanda da babu shi, abin jefarwa ne. In mun bi wannan hadisin, za mu jefar da dukkanin abin da ya zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai wannan aya ita ma ta karantar da mu abin da ta farko ta karantar da mu. Bayan mun yi wannan, mun san ma'anar musulunci a lugar Larabci, ma'anar musulunci a cikin Alkur'ani, sai muka bazama, tunda mun ji cewa ka'idan musulunci shine babu abin bautawa sai Allah, sai muka ce to fa ya kamata mu san dalilin da yasa ba za a bautawa kowa ba sai Allah. Dalilan suna da yawan da ba za a iya gano adadinsu ba. Sai muka ce to gashi nan ga guda huɗu nan ijazan a taƙaice. Muka kawo aya ta farko da take bayyana abin da ke cancantar da Allah a matsayin bauta. Wani abu ne wannan? Shine kasancewar shine kadai rayayye. Allah ke cewa huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan aya ta yi ikirarin tabbatar da uluhiyya ga Allah subhanahu wata'ala, sannan ta yi bayanin dalilin hakan shine alhayyu. An gane? Dalilin na biyu muka kawo Allah na cewa wala tad'u ma Allahi ilahan akhar la ilaha illahu, sai ta ce kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukm wa ilayhi turja'un. Ma'ana ta yi ikirarin uluhiyya ga Allah, sannan ta bayyana dalilin da za a bauta masa din, kasancewar shine rayuwar da baya mutuwa. Wanda duk kake addini da iliminsa ba na Allah ba, la shakka a yanzu ya mutu ko kuma ya kusan mutuwa. Haka ne ko? Yace kullu shay'in halikun illa wajha. Wannan kenan. Sannan bayan wannan aya ta uku cikin wannan darasin, muka ja ayar da ke cewa zalikumullahu rabbukum la ilaha illahu khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ayan nan ita ma ta bayyana uluhiyya ga Allah subhanahu wata'ala. Daga nan sai ta yi bayanin dalilin cancantar. Menene? Saboda shi ne kaɗai yake halitta, bayan shi babu wani wanda yake halitta. Shi ma wanda kake bauta masa ɗin halitta shi aka yi. Wanda kake addini da iliminsa, ina nufin ilimin Bukhari da Muslim da sauransu, ai su ma halitta su aka yi, su ma halitta su aka yi. A cikinsu ma wani har ya mutu bai yi aure ba, bai yi aure ba, sai dai yake wato ainihin mu'amala da bayi. In ya je wannan garin sai ya auri baiwa, in ya tashi barin garin sai ya sayar da ita, in ya je wani garin sai ya ƙara siya, in ya tashi bari sai ya sayar da ita. Ma'ana da shi bai da mata ga baki ɗaya. An gane ko? Wannan kenan. Sannan yan uwa musulmai, ayar mu ta huɗu a cikin wannan ɓangaren, muka wato kawo ayar da ke ƙara bayyana cancantuwar Allah wajen bauta, da cewar Allah shine kadai wanda ke tara mutane idan alkiyama ta yi, ko zai tara mutane in kiyama ta yi, da cewa Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi waman asdaqu minallahi haditha. Wannan aya ta yi waɗannan bayanai ga baki ɗaya. Aya ta farko cikin suratul Ghafir, aya ta biyu cikin suratul Qasas, aya ta uku cikin suratul An'am, aya ta huɗu cikin suratul Nisa'i. Bayan nan ya ƴan uwa, muka sake yin karatu akan cewa to tunda yanzu mun san ma'anar musulunci, Kuma mun gano ƙa'idarsa, kuma mun gano dalilin kafa wannan ƙa'idar. To yanzu ga wanda bai shiga cikin musulunci ba, yaya zai yi ya shiga cikin musulunci ɗin? Sai muka ce zai shiga cikin musulunci ne ta hanyar jaddada mubaya'a ga shugaban musulunci na wannan zamanin kuma na wannan yankin. Haka ne ko? Muka ce abin da ya tabbatar da wannan shine ayan nan da ke cikin Suratul Mumtahana. Allah ke cewa: ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka. Ko ashe wannan aya ta nuna mana me? Sun zo shiga cikin musulunci, me suka yi kuma? Mubaya'a. Abu na ɗaya kenan. In an zo mubaya'ar, muka ce za a yi akalla abubuwa guda huɗu. Abu na farko, mutum zai furta cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Mun fahimci la ilaha illallah a wajen ala Allah yushrikina billahi, billahi, billahi. Mun fahimci Muhammadun Rasulullah a wajen wala yasrikina, wala yaznina, wala yaqtulna auladahunna, wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna, wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna. An gane ko? Ila akhiri. Da aka ji ana magana cewa Muhammadun Rasulullah. Dalili, da ba su amince da risalar manzon Allah ba, ai da ba su, okay, da ba su amince da manzancin manzon Allah ba, da ba su biyayya da risalar da ya zo da ita ba. Ina fata fahimta. An fahimta ko? Muka ce wannan shine abu na farko da mutum zai furta, ya ce la ilaha Muhammadur. Wannan shine abu na farko da wanda ya zo shiga musulunci zai faɗa a gaban wa? A gaban wa? A gaban wa? A gaban shugaban musuluncin wannan yankin. An fahimta ko? A gaban shugaban musuluncin wannan yankin. Kai, ku je ku karanta wata ayar a cikin Suratun Namli, inda wata mata ta zo shiga cikin musulunci a zamanin wane shugaba? Wane shugaba? Wane shugaba? To da ta zo shiga cikin musuluncin, wa ta yi wa mubaya'a? Me ta faɗa? Sai ta ce: rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu. Wanda sai ta ambaci shugaban zamanin, wa aslamtu lillahi rabbil alamin. Ai da ta musulunta tare da Suleiman din, ba shi ta yi mubaya ba, ta yi wa? Sai ta ce ma lillahi rabbil alamin. Da ni da Suleiman duka mun haɗu, na masa wato na yi tarayya da shi wajen sallama lamari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mene amfanin Suleiman a ciki? Saboda shi ne a wannan lokacin shugaban kira kan la ilaha, la ilaha. A wannan zamanin Sulaimanu, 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 ai dole ne, ko ba haka ba ne ba? Sulaimanu, kuma har yanzu Muhammadur. Dalili, bayansa babu manzan da ya zo kuma ba zai zo ba. Haka ne ko? Da haka muka ce abin da za a faɗa kenan. Aya ta oke. Sannan abu na biyu muka ce lallai shugaban zai ce mun karɓe ka a matsayin ɗan uwanmu, ko? Ai ma'ana daga yau ka zama ɗan uwan musulmi. Abu na uku muka ce shugaba zai nema mai gafarar Ubangiji. Abu na huɗu muka ce lallai shi ma zai je nemi gafarar Allah subhanahu wataala. Haka ne ko? Sannan abu na biyar muka ce ba dole ba ne ba, ba laifi wajen yin wannan idan an yi hannu, saboda ka'idar innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi yadullahi faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasanu'tihi ajran azima. Karka yadda ka tara wani mutum mutane wai dan ya zo ya musulunta a wannan masallacin, bayan ya ban nan sai ya tafi wani guri ya ƙara zuwa ya musulunta, babu ruwanka da shi. Faman nakatha, faman nakatha wa man awfa bima ahada alaihi Allah fasanu'tihi ajran azima. Babu ruwanka, wannan matakin Allah ne. Wannan shine karatunmu na nawa? Karatunmu na huɗu. Da aka yan uwa, karatunmu na biyar sai muka zo muka ce ita kalmar da muke cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, bayan ayat da muka kawo ta daidaita zancen ta yi shi da faɗi, to ina aka samu wannan kalmar? Sai muka ce cikin Ƙur'ani.
Cikin ina? Cikin ina? Ga ta nan Allah na cewa fa'alam annahu la ilaha illallah. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Kowa fai faɗa fa'alam annahu la ilaha illallah. Haka ne ko? Kun ji mun samu la ilaha in ba ta isa ma innahum kanu idza qila lahum la ilaha la ilaha. Muka ce kun ji la ilaha illallah a cikin Alkur'ani ga ta nan ta fito. Sannan muka ce abu na biyu shine mai Muhammadur ina aya tana nan cikin Suratul Fatah ko? Take cewa Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ila akhir al-aya. Anan dai mun samu me la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kun ji mun samu kalmomin guda biyu kuma a cikin me? A cikin me? A cikin me? Kar ka sake cewa babu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah cikin Alkur'ani. Sai muka ce to ai akan cewa kuma ashhadu Allah ilaha illallah ko? Wasu in sun zo zuwa musulunci ya shiga musulunci akan cewa da su ashhadu ko? Wasu kuma akan cewa da su kawai la ilaha ko? To masu cewa ashhadu din laifi suke yi, muka ce to menene, a ina aka samu wannan? Masu furta laifi suke yi? Laifi suke yi? To in ba sa laifi muka ce ina dalili? Sai gashi abin ya fito miraran cikin Alkur'ani tana cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ika, na biyu kenan, wa ulul ilmi. An ce masu ilimi su ma sun yi me? Sun yi me? Sun shaida. Haka ne? To yaya za a yi masu ilimi su shaida in ba su yi amfani da lafazin ashhadu ba? Ba zai yiwu ba ko? Ta yaya zan ce na ci bayan ban ce na ci ba? Ta yaya zan ce na ci ba da kalmar na ci ba? Ta yaya zan shaida ba da kalmar shaidawa ba? Eh, to wannan dalilin kawo ulul ilmi a wato a mataki na uku cikin jumlar shike nuna mana cewa ya halasta a ce ashhadu alla ilaha illallah. Wannan kenan. Kuma muka ce ya halasta a ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ina dalili? Muka ce Allah ya ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu. Ashe sanda za su shiga cikin musulunci sun ce me kenan? Ashhadu anna Muhammadar. Kai wata rana munafikai ma sun zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce da shi ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai Allah ya ce idza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu. To in mutum ɗaya ne fa me zai ce? Ashhadu. In mutum ɗaya ne me zai ce? Me zai ce? Ashhadu. Inda yawa ne fa me za su ce? Nashhadu. Qalu nashhadu innaka rasulullah, innaka rasulullah. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Shi ko Allah ya tabbatar domin kalmar ashhadu din tana da wato ainihin ma'anoni, akwai al-ishtirak a cikin ta. Wata ran tana nufin tabbatarwa, wata ran tana nufin faɗa. Gashi nan dai sai wani lokaci zamu faɗi, wato zamu kawo cikin lugha kenan, an gane? Da haka dai yace wallahu yashhadu innal munafiqina, an gane ko? Farko kai wallahu yashhadu innaka, wallahu yashhadu innal munafiqina. Ina fata an fahimci wannan. Waɗanda kuma suka faɗi kalmar fa da manufar sun yi da gaske, kaga za su ce me? Ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Muka ce wannan shine darasin mu na biyar. Lalle mun samu halaccin mutum zai ce me? Zai ce ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wannan shine darasin mu na nawa? Na shida kai zan ce darasi na shida. Haka bane. Darasinmu na yau ya ‘yan uwa, za mu yi karatu ne akan asalin musulunci ko? Akan asalin musulunci. Shin a musuluncin nan mu ne farau ko ba mu ne farau ba? Dukkanmu mun sani. Manufar mu kawo shine kowa ya riƙe abin da hujja.
Liya halika man halaka wa Yahya man hayya.
An bayyana. Bayyana.
Duk abin da za ka yi shi da dalili, ko ba haka ba ne ba? In ka ce annabi kaza yayi musulunci, to ka kawo aya ko. Da haka muka cewa cikin wannan munasabar wannan karatu ya kamata mu hikaito wasu ayoyi da ke bayyana musuluncin wasu daga cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka abin da muka yi, sai muka ɗauko manzan da shi ake buɗe ƙofar labarin wato annabawa. In za a jeranta labarin annabawa, akan buɗe ƙofa da shi. Wane ne? Wane? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wane ne? Wane ne? Annabi Nuhu. Ina fata an fahimta, an gane ko? Abu na biyu, sai muka wato kawo wanda Allah ya ambace shi a matsayin baban musulmai. Wane ne? Wane ne? Abu na uku, sai muka kawo wanda suka yi hand over da Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Wane ne shi? Annabi Isa. An gane? Mun yi hakan ne saboda gudun kar mu tsawaita. An fahimta ko? Gudun kar mu tsawaita, amma annabawan suna da yawa waɗanda aka ambace su cewa su ma musulmai ne. Ina fata an fahimta. Da haka yayin uwa, karatunmu na yau shine za mu yi bayani kan asalin musulunci. Asalin musulunci, yayin uwa, addini ne wanda ya samo asali tun wato ainihin annabawan farko. An gane? Ma'ana dai ba Annabi Muhammad ne ya fara yin musulunci ba, akwai annabawa da suka gabace shi. Duk masu jin cewa ana cewa wa ana awwalul musulmi, sai muka ce kalmar awwalu a lugha kowa ya sani, a ilimi kowa ya sani, tana da awwaliya mutlaqa wa awwaliya muqayyada. An gane? Akwai awwaliya mutlaqa, akwai awwaliya muqayyada. Da haka da yake cewa wa ana awwalul muslimin, baya nufin tun farko shine, yana nufin cikin al'ummarsa shine farkon mai musulunta da abin da Allah ke faɗa. Ina faɗa fahimta. Shine farkon mai musulunta da la ilaha, la ilaha. Ai Larabawa, in za ku tuna, Allah ya kira su ummiyai, ma'ana a da ba su san komai ba, babu ilimi da rubutu da karatu. Ina fatan an fahimta. Sai zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina fatan an fahimci wannan. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sunayen annabawa kuma yana ayyana su a matsayin musulmai. An gane? Aya ta farko, ya yan uwa, ta ce fa in tawallaitum. Mun yanke ta ne dan neman muhallin shahid. Farkonta ko kuma ayata ta baya tana cewa watlu alaihim naba'a Nuhin id qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkalt fa'ajmi'u kaidakum ko wa shuraka, haka ne ko? Fa'ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaykum ghummatan thumma qadu ilayya wa la tundirun. Mahallin shahid a cikin ayata shine watalu alaihim naba'a Nuh, dan mu san wa zami magana kansa. Sai a gaban aiki cewa fa in tawallaitum, idan kun juya gabarin da'awar da nake muku, gabarin kiran da nake muku, ku sani fa fama sa'altukum min ajarin, ni ban tambaye ku wani lada ba. In ajari, in bi ma'ana ma kenan, ai ma ajri, ba ni da wani lada illa ala Allah, sai a gurin Allah subhanahu wata'ala. Ko shakka babu, ya ƴan uwa, wannan karantarwa ce, karantarwa ce da take karantar da malamai masu karantar da addini. Lallai ne su zan masu gudun abin hannayen waɗanda suke karantarwa addini.
Tabbas.
Domin lokacin da ya zama cewa masu karantar da addini suna nuna kulafuci da kwaɗayin abin da ke hannun waɗanda suke karantarwa addini, la shakka abin da suke karantarwa ɗin zai rage armashi, zai rage kwarjini, zai rage karsashi.
Kwarai.
An gane? Domin da a ce nuna kulafuci da kwaɗayin abin da ke hannun mutane ga waɗanda suke karantar da addini da abu ne mai kyau, da annabawa ba su dinga kore shi ba, da annabawa ba su mai da shi ɗaya daga cikin abin alfaharinsu ba, cewa ba masu artukun min ajarin. Wannan ikirari ba iya Annabi Nuhu ne ya yi shi ba, galibin annabawa sun yi wannan ikirari. Ya ce fa masu artukun min ajarin, Ban tambaye ku lada ba. Da haka yan uwa, dukkanin wanda yake jin zai karantar da addini ya dinga jin cewa shi karantar da addini ina yin shi ne domin Allah, ko ina yin shi ne dan na tara wa kaina lada gurin Allah. In ya so, idan so samu ne ya dan uwa malam mai karantarwa, idan wato idan zai yi a nemi wata sana'a a gefe a dinga yin ta, ya zama cewa a ɓangaren rayuwarka kana da kasuwanci ko aikin da yake riƙe ka, a ɓangaren karantarwa kuma kana yi ne domin gina alkiyamarka. Ina fata an fahimta.